Cewa ana bin doka ne a inda akwai doka. In ba babu doka ba yadda za a bi doka. Babu wanda ya fi ban mamaki cikin wannan kadiyya sama da shugaban ƙasa. Ina ta Allah Allah, ina ce Allah ya sa ka yi magana, shi sai ya yi. Ina ce Allah ya sa ka yi wannan magana, shi sai da yi. Kun san abin da ya wani mamaki da maganarsa? Da ya ce ya yi Allah wadai da abin da wayannan matasan suka yi. Bata cancanci kisa ba. Dole ka ji ya yi Allah wadai, ai bata cancanci kisa ba ne a wajen shi. Kar ku manta fa, shugaban ƙasa ne a 2019 ya ce duk wanda ya saci akwata a harbe shi. Ba ya haka ba? Shi ni abin da ya bani mamaki kenan. Ya ce duk wanda ya saci akwati ku harbe shi. Amma babu magana kan cewa wanda ya zagi manzo Allah a kashe shi. Yanzu akwata a wajen shi bai fi kima manzo Allah ba. Akwatin zaɓe fi kima manzo Allah ba. Ko kana so ko baka so, haka dai zaka faɗa. In wani ya zo ya faɗa ya ce ai ba ta a cikin tsarin constitution cewa idan an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗau mataki irin wannan. Sai mu ce ai majority a ƙasan suwaye musulmai ne, sannan ana gyara dokar ko ba a gyarawa? To sai a gabatar da dokan a majalisa, saboda wannan ɗin yana kawo rikici a ƙasan nan. In an taɓa shi yana kawo zubar da jini, in an yi kaza yana kawo ƙone-ƙone, yana kawo hasarar dukiya. To daga yau mun ja layi, duk wanda ya sake zuwa wannan layin to ga abin da za mu mishi. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? A kaddara ko a Najeriya ba haka ba, jihohin yawwa a shigo da shi. Yanzu ba kwanan nan a majalisa aka wani dan majalisa ba dan arewa, Allah ya mishi albarka, ya shigo da ya kaddamar da dokar hana maza sa kayan mata, yan daudu kenan. Ya ce yana so a tabbatar da dokan an fara bibiyanta, duk wanda aka kama ya sa kayan mata da sunan daudu to za a ci shi tara 500,000. Kwanan nan abin ya faru, ina da bidiyon a wayana. To me yasa mu mutanenmu da suke wakiltanmu daga arewa ba za su kaddamar da wannan ya zama doka ba a majalisa? Me amfanin zaman ka a majalisa? Muna kira daga yau, in ma ba za a kaddamar da shi a Najeriya ba gaba ɗaya, to kowane gwamna a jihar sai ya sa dokar, kowane gwamna a arewa ya sa dokar. Ko ba haka ba? Da yanzu ga abin da muke gudu ne yana ta faruwa. Idan aka bari control ɗin matasa ya kubce, don suwa yake control ɗin nasu? Malamai ne. Mu ne kaɗai za mu yi cewa matasan nan su bari su bari. To yanzu an kai matakin da yanzu ma malaman ma an fusata su, su ma sun fito sun ce a abin yayi yawa. Alherin Allah ya kai ma Dr. Mansur Sokoto. Duk a cikin waya da suka yi jawabi ba wanda jawabin shi ya kama zuciyar mutane kamar da irin jawabinsa. Alherin Allah ya kai ma wannan dattijo namu. Amma wannan shine jawabin. Zanga-zangar nan ba addini ba ne, amma dole ya sa matasan nan suka fito suna yi. Matasan nan sun fito suna zanga-zangar cewa wayannan matasa da aka kama a sake su. To yanzu haka an ce mutum da ya rasa ransa. Eh? An kashe mutum ɗaya. Ko ba haka ba? Yanzu gashi an kai matakin da an kashe mutum ɗaya. Yanzu kaga to tun da yanzu an kashe mutum ɗaya mun ji sawa'un bi sawa, a sake sauran tun da yanzu an kashe. Ba shi kenan ba? Sai a sake wa'inda aka kama. Ranta ɗaya ne, shi ma ran shi ɗaya ne, kuma rai ai bai farai ba. Mu je mun ba da fansar ransa ga ranta misali, su sake sauran. Shi ne magana. To akwai jawabi na nan tafi, ba za mu daina jawabi ba. Saƙonni suna nan cikin gida, ba inda ba za mu saki saƙo ba. In mun zo masallaci mu yi, in mun koma gida mu yi.
Shine jawabin. Kuma wallahi ina gaya ma matasa tun daga yanzu, duk wani ɗan siyasa da ya nuna ko ɗar, to wannan alama ne da yake nuna ba zai iya kare addinin ku ba. Kar ku ba shi amanan ku. Kowaye ko ɗan wace mata ne. Ba apologizing ba, ko zuwa yayi kuka, billahi lazi kar ku ba shi amanan ku. Da haka ba a kuskure in dai kan annabi ne, ba ka kuskure ka ce ka janye kuskura. Ƙarya ne in dai ka riga ka yi zaren bunu ne. Da haka wannan maganar da suke cewa a'a an yi apologizing, to wannan ba wannan magana. Duk wanda kuka fahimci yayi wani magana, shi yasa in man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw in ka san ba alheri zaka faɗa ba kai shiru. Amma in kai wani maganan da ya nuna goyon baya ga wannan yarinya, to a bakin ƙura'an da za mu danna maka. Shine magana. Kuma yanke alaƙa ne tsakaninmu da kai ta har abada. Fazahab fa innaka fil hayati an taqula la misas fa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Shine magana. Shine magana. Abin mamaki za ga har kiristoci, wallahi wata ɗazun na da bidiyon ta, bidiyo ma ta yi kirista ce, take cewa iyayenmu ku riƙa jan hankalin ƴan uwanmu, ƴaƴan su daina zuwa irin wannan layin. Ka je ka yi rayuwa a garin mutum. Yanzu ka duba ita yarinya da aka kashe a jihar Sokoto, makarantar ma ta wadi ne, Shehu Shagari. Duk wannan karan da aka mata da wannan alfarman bai isa ta ja layi kan manzo Allah ba. Wanda ya tsangwame ta, ba wanda ya ce a'a ke ba musulma ba ne ki fita, ba wanda an ƙyale ki kuna ta rayuwanku. Amma ku rasa abin da za ku saka mana shi sai dai ku taɓa mutuncin manzon. Wannan mutunci ya kai mutunci. Wannan mutunci ya kai mutunci. To saboda haka a wannan babin ayar tana nuna mana haka. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana taufiki, ya shiryar da mu. Ba yi da farko kuma ba shi da wa, ba shi da ƙarshe. Shi kaɗai ne wanda shi ne Allah. Ina ji wasu suna cewa to kafirai ne, to kula kuke da zuwa kuke kare manzo Allah, me yasa shi manzo Allah bai iya kare ma kansa zagin da aka masa ba? A'a, bai kare ma kansa ba, amma kuma jarumai sojojinsa sun kare masa. Ko ba gane karatun ba? To ku kuna wannan fa da ka kai suka kashe ta, jundun ne min junudillahi, rundunoni ne daga cikin rundunar Allah, Allah ne ya aiko su. Ko ba gane ba? Wallahi ko mutane ba za su iya ba, wallahi Allah yana da walillahi junudus samawati wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san yawan rundunan Allah. Kuna tunanin mutane ne kada sai kare manzo Allah? Je ka bibiye labari, tarihi, ka tabbatar da cewa ba mutane ne kada ke iya kare manzo Allah. Kuma ni abin da yake burge ni ga lamari na annabi ko kullum, ko da ina je an zage shi, abin da ke burge ni game da mu nake jin sauƙi sauƙi ko duk wanda ya zage annabi ko ba a kashe shi ba ya daina rayuwa mai daɗi. Ko ba ku gane ba? Yanzu kaddara da ta kashe, da ta zage annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce ba a kashe ta ba, tana hannun wa? Jami'an tsaro. Ana ta gudanar da bincike na ƙarya. Ko iyakanta da yake na ce muna ta bincike da kujera za mu yi hukunci, iyakanta kenan ko? To ba za ta yi rayuwa mai daɗi ba, dan ba ta isa ta fito ta yawo a titi ba, ba ta isa ba ne. Kai wai mai tukunna ƙasa irin wannan da muke da population na musulmai, ƙasa irin Faransa da ƙasa ce tawa ta kafirci, a zage annabi kuma ya zama wanda ya zagan bai sha ba. Eh, kun gane karatun? Sai a nan ne zai sha. Ai kun san kadiyar da ya faru, wanda ya zagi annabin ya sha? A Pakistan haka aka yi, aka kama wani ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kama shi sai aka ce hukuma za ta yi bincike. Aka zo shekara ɗaya ana ta bincike, wai har yanzu ba ga bincike ba. Shekara 2 yana hannu. To da aka fito da shi, ina ji a shekara ta 3 ne, sai kotu ta ce wai ta gano Wannan bai da laifin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta wanke shi. A take a nan wajen a sha akwai wani security daga cikin 'yan sandan gwamnati. Kawai ya zaro bindiga ya dora masa harshashi kawai. Bai damu da ko da a kore shi a aiki ba ko a ai magana banza Allah ya wuce wasa da ba ga wanda yake kishi Annabi. Wallahi kawai bindiga ya zaro kawai sai ya dora masa kawai. Magana kawai an kashe kes. Ila ya kawai sai aka an kama shi kawai aka wuce da shi. Karkaranta dai a ce dai an kore shi a aiki ba shi kenan ba. A bai wata wata ba. Allah ya cire bindiga kawai harbe shi. A so duka wannan ba wai labari ba ne. A haka yake, in mutum ya zagi manzan Allah bai isa ba ko da gwamnati ta wanke shi, kotu ta wanke shi. Sai dai in za ta raka bin shi da 'yan sanda da sojoji da bindigogi da igwa-igwa. Amma dai rayuwa dai shi kadai yadda muke rayuwa ka shiga yadda kake so bai isa ba. Shine kawai matsala. Shi yasa ko a Turai ba an samu wanda ya haka ba lokacin menene sunan shi 2007. Charlie menene ake cewa? Denmark, yawa Denmark. Da amma ya aka yi tsaro aka ba shi saboda ba zai iya wuce kadai ba. Killace shaka yadda ba sani ba. Kaga rayuwar me wannan? Rayuwar kaskanci. Daga ƙarshe kuma me ya faru? Abin da dai ya guda ne mutuwar ce kuma ya ta same shi. Ƙarshen kuma hukuncin da hannun wa yana hannun Allah. Shi yasa kuka ku damu da wani waye waye waye, hamiya in ta kwashi mutum da sauran abubuwa makamantan wannan da ba. Amma in nan aka yi hukunci idan ba a yi daidai ba Allah zai sake shari'arsa a lahira. Zai sake shari'arsa a lahira. Wannan shine jawabin. Yanzu dai mun sani ba ko ba komai darajar annabi ya ƙara ɗagawa. Ko ba komai darajar annabi ya sake ɗagawa. An sake motsa ma musulmi kishin manzo Allah. Billahi lazi. Wallahi annabi ya ga soyayya. Insha Allah. Ke yasa annabi yake faɗi lokacin kafin ya bar duniya. Yake gaya masa habbansa. Yake cewa nan gaba za a iya yin wasu mutane da ɗaya daga cikinsu yana burin da zai ba da fansar mahaifiyarsa da iyayensa da komai nashi da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka, kawai ya ganni kawai ya ce zai yi. Ya ganni kawai ya kalle ni kawai ya ganni ya ce zai yi. Annabi ya ce a nan gaba za su zo. Kuma da wa yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da al'ummarsa ne mu da muke yanzu rayuwa. Yana shi ne. Shi yasa kuka ji muna ta matsa muna cewa sun kyauta, sun kyauta. Kun san me yasa muke cewa sun kyauta? Ai ba wai cewa ɗaukan dokan hannu ba ne su ɗaukan dokan hannu ba su kyauta ba, ko ba haka ba? Amma muna cewa sun kyauta saboda mu riƙa mayar da martani kan wanda suke cewa ba su kyauta ba. In ka ce ba su kyauta sai mu ce mun sun kyauta. In baka ji kunyan cewa ba su kyauta sai mu ce mu kuma ba za mu ji kunyan cewa sun kyauta ba. Shikenan magana ya kare. Kai baka ji kunyan cewa Allah wadai ba sai muna mu ji kunyan cewa sun kyauta. Sai ya zama sawa'un bi sawa. Shine magana. Allah.